A kowane daren 18 ga watan Disamba, shugaban ƙasa yakan gabatar da jawabi zuwa ga 'yan ƙasa, inda ko a wannan karo mai girma shugaban ƙasa, shugaban majalisar sojoji domin ceton ƙasa, Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani, ya sake mika jawabin shi zuwa ga 'yan ƙasa, inda a cikin jawabin nasa ya taɓo batutuwa da dama, musamman ma wasu abubuwa da 'yan ƙasa ke jira su ji. Hakan ya sa muka zagaya domin jin ra'ayin wasu 'yan ƙasan. Muhammad El Nasser wani ɗan ƙasa ne kuma ɗan fafutuka, ya muna ƙarin bayani.
Message ɗin da yi shi gaskiya, duk abubuwan da 'yan ƙasa ka kuka da su ko abin da 'yan ƙasa suka son su jiya da za a yi, za a tabbatar da shi, gaskiya duka ya gai. Tunda ka ya yi zance bisa ga harka wagga ta Coldef, wanga harka, tunda ka san zance ne wanda ya damu 'yan ƙasa, kuma ya yi magana bisa gare shi, kuma ya yi magana bisa ga ikon abin ga independence ta Niger ta gaskiya. Ya yi magana bisa kanta, kuma ya yi magana bisa ga da Niger da Burkina da Mali za su taka rawar gani bisa ga harkar independence. Kuma ya ce za su ɗauka hanyar independence wadda za ta buga misali babba cikin ƙasashen na Sahel. Kuma bancin wannan, ya yi magana bisa ga 'yan ƙasa ana son su haɗu su yi uwa guda uba guda. Kuma ya yi magana bisa ga harka ga da an ka kori tura. Kuma nan kaga da an kori turawa, wannan alheri ne wanda in ka ɗauka wata 5 baya, ko an ce mutum ana samun lokacin da za a kori turawa da Niger, mutum bai yarda. Me kaga wanga abu kamar wani tasiri na Allah, wani aike na Allah da Allah aiko shi, an ka samu cikin lokaci kaɗan an ka kori turawan ga su yi tsaye. Yanzu saƙon na gare ni zuwa ga 'yan ƙasa, ina son yau 'yan ƙasa mu gane da 'yan Faransa ga in Allah kai muna le 22 za su barin ƙasa ga. In ma sun bar ƙasar ga, muna so 'yan ƙasa su tsaya su yi uwa guda uba guda. Kuma babu wani ya hito shi ce ya ta ya ɗauki wata tahiya tashi ta kanshi. A'a, tsaya na zamu tsayin daka yadda mun kai tun le 26 juillet zuwa yau, a tsaya a yi tsayin daka, sai mu saurara ku mu ji wajen da ita CNSP za ta 'yan ƙasa hanyar da za ta ba su ɗoka. Yanzu wannan jira na zamu yi.
A nashi ɓangare shi kuma dokta, shi ma wani ɗan ƙasa ne kana kuma ɗan fafutuka, shi ma ya bayar da nashi ra'ayi dangance da wannan jawabin da shugaban ƙasa ya yi.
Sai dai mu ce ma shugaban ƙasa za muna mushi godiya, godiya dan mu. Paske ga haraka ta sai da yawo, su shugaban ƙasa na abubuwa bai ba su wani daraja, mutane ke ta jikin su. In dai dan saboda CNSP ne wannan haraka ta sai da ta kamata ma a bar zancen ta kawai. Sai mu ce ma CNSP ta kamata da avec les trois présidents là, les deux présidents Ibrahim Traoré da Assimi Goïta, su gama kansu sai su bar wannan siye da wani kinnan, tunda ba abun da za ta yi ta mu abu na alheri ba. Wannan ba mu yanzu kwanciyar hankali ya zo, tunda mutane su gama kansu na kuma wannan tashin hankali na kashe-kashe a ƙasa babu shi, wanda abu ya ƙare. Tunda abin da aka yi shekaru na ba kowa ga wulakancin da aka yi a cikin 'yan sanda, kowa ga abin da aka yi Ishina Godar Inates, mutum a ce an kashe mutum 80, mutum 50 gaba ɗaya an binne wuri guda. Abun akwai alhaki, akwai tausayi. Amma wallahi muna ma shugaban ƙasa gwamnati tunda mun wani aiki da yake na gaskiya ne, dole mu goya mishi baya, wallahi za mu aiki tare da shi insha Allah.
Shi dai wannan jawabi da shugabannin suke yi a dukkan jajiberin ranar 18 ga watan Disamba yana da alaƙa ne da ranar da ƙasar ta kasance jamhuriya tun a lokacin mulkin mallaka, tun a ranar 18 ga watan Satumba 1958, wanda shekaru 65 kenan.